Malam, ka ci amanar addini kuma sannan ka cuce mu, ka gama da mu gabaki ɗaya. Kamar ba kai ne malamin da yake kuka a shekarun baya kake cewa dukkanin wani abin da zai kawo a cuci talakan ƙasar nan babu hannunka a ciki ba, har kake cewa in dai Allah zai kawo wannan lokacin gwanda a ce ka mutu baka duniya, amma kuma yau gashi kai ne a jikin 'yan siyasa ake ƙullawa kuma sannan ake kuncewa duk a tare da kai. Ka fito neman takarar gwamna wanda ka san halin da badakalar ƙasar nan take ciki. Dukkanin wani mutumin kirki in ya tsunduma cikin siyasa shi ma ɓaci yake. Amma kai da kanka da kake karantar da mu muke ɗaukan karatu a wajenka, yau kai ma gashi ka dulmiya ka shiga cikin su. To yanzu hannun wa ya kamata a ce mun kama in dai malamai suka bar tsarin bisa addinin Musulunci da kuma inda Annabi Muhammad ya koyar da mu? Akwai ɗan jaridan nan mai suna Jafar, ya wallafa a shafinsa cewa Pantami fa gabaki ɗaya an rasa inda ya dosa, domin shi ba siyasar ba kuma shi ba addini ba. Gabaki ɗayan abin da ya sa mutane suka ɗimauce kenan. Daga cikin jiharsa ta Gombe da yake neman takarar gwamna da yake nema tun daga primary election. To yanzu dai abin da muke akwai a nan wanda yake mai ɗaurin kai, kuma sannan abin da ya kamata a ce mutane su sani shine Pantami kyakkyawan niyya ce da shi akan siyasa, shi yasa ya fito kuma yake neman matsayin gwamna. Idan har ya samu zai yi abin da al'umma za su ji daɗi, shine abin da Malam Pantami yake ta magana akan cewa a fito a yi zaɓen nan. To amma abin da ba mu sani ba dangane da Malam Pantami shine me yasa yake goyon bayan gwamnatin Najeriya? Ko dai ya manta irin abubuwan da ake a cikin ƙasar nan ne wanda suke sun saɓa wa addini kuma sannan sun saɓa wa dokar ƙasa, amma shi da kansa yake goyon bayan a fito a zaɓi shugaban ƙasa Tinubu, ko dan saboda suna jam'iyya ɗaya ne, yana so shi ma idan ya samu matsayinsa na matsayin shugaban ƙasa Tinubu, to shi ma zai yi masa da kyau a matsayinsa da yake neman takarar gwamna. Shi ne isa yake duk wannan kamfen ɗin ba komai ba. Dukkanin wani wanda ya haɗa tafiya da su Rarara da su Tinubu, to tabbas ina yin nasara. Shi ya sa Malam Pantami bai tsaya a kowace jam'iyya ba sai jam'iyyar APC, wanda kafin yanzu akwai ƙishin-ƙishin cewa Malam Pantami zai shiga cikin jam'iyyar nan ta ADC ta haɗaka. Kwatsam kuma sai aka waye gari aka ci shi a cikin jam'iyyar APC, jam'iyya mai mulki. Yanzu idan aka ce shugabanni gabaki ɗaya an rasa nagari, kuma sannan malamai su ma sun kasa fitowa su faɗa abin da ya kamata, to don Allah waye zai faɗi gaskiya kenan a Najeriya a ce an gyara? Maganar mu tana kan hanya, mu kawai masu faɗa al'umma su saurara ne, ba wani ƙarfin faɗa muke da shi a gwamnatin balle a ji mu ba. Muna faɗan bakin gwargwadon abin da muka ga idan mun faɗa mutane za su gani su gyara. Malam Pantami, kana da kyakkyawan niyya kuma kowa ya san kai mutumin kirki ne, amma shiga siyasa a wannan lokacin zai ƙara dagula lamarin addini ne gabaki ɗaya, a kasa yadda kuma da kowa ma a cikin ƙasar, saboda in dai kai ma ka shiga jikinsu kuma ka kasa yin abin da ya kamata, to gabaki ɗayan mu mun shiga uku ne. Shin siyasa ta fi addini ne a wajenka ko kuma addini ne ya fi siyasa? Ba mu ce malami ba zai shiga jikin gwamnati kuma sannan ya fito shi ma ya sa kaya mai kyau sannan ya ci mai kyau a yi siyasa da shi ba. Mun san mulki shi ma abu ne mai kyau, amma abin da muke duba a nan shine jam'iyyar da kake ƙoƙarin shiga ba jam'iyyar mutanen kirki ba ce, domin jam'iyya ce ta wanda duk wani wanda shi ma ya shiga shi ma sai ya zama iri ɗaya da su. Muna ganin in dai aka ce Malam Pantami ka tsallake jam'iyyar NNPP, ka tsallake jam'iyyar ADC, ka shiga APC, to fa sai abin da hali ya yi. Shi kenan za ka tafi kuma kariyarka ta malanta ita ma za ta samu taɓuwa. Domin a yanzu akwai bidiyoyinka da aka fara wanzarwa ake nuna wa mutane wanda kake kuka a shekarun baya kake cewa in dai irin wannan ne mulkin Najeriya, Ubangiji kada Allah ya sa a yi irin wannan zaluncin da kai. Kuma yau gashi duniya ta juya, kai ma ka shigo cikin gwamnatin kuma ka san ana zalunci, ka samu matsayin minista a baya ka kasa magana a gyara, kuma yanzu gashi kana neman ka fito takarar gwamna. Shin za ka gyara abubuwan da ake yi ne ko kuma kai ma za ka shiga jikinsa ka ci gaba da yin irin yadda suke yi ne? Wannan shine abin da ya sa muka dinga maganganu akan cewa siyasa muna ganin kamar ta fi addini a wannan lokacin, domin malamai ne suke ƙoƙarin su kauce a hanyar su su faɗa harkar siyasa, wanda a da ɗan siyasa ko wajen malami izo, to fa wannan malamin ba zai ma saurare shi ba, balle ɗan siyasa ya ji ina da wata ƙima a idonsa wanda zai iya rinjayarsa da wani abu. To mu dai muna fatan Allah ka mana ɗauki da gyara a cikin wannan ƙasar tamu. Kuma labari dangane da Pantami, in dai haka shine mafi alkhairi a gare ka, to Ubangiji Allah ya baka. Idan ko ba shine mafi alkhairi ba, Allah shi sanya zai da mulkin da jihar Gombe a matsayin gwamna. Ku yi mana subscribe a channel ɗinmu mai albarka, a huta lafiya.